الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake hada mu a wannan safiya na Juma'a, 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara ta 1442, kuma 23 ga watan 4, shekara ta 2021. Allah ya hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke gabatar da karatu cikin Suratul Baqara. A karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana ne a ƙarshen aya ta 50 da na 54? Na. Eh, ina ganin haka. إذ قلتم يا موسى ko? Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Har yanzu waɗannan ayoyi ba su gushe ba, suna mana bayani dangane da abin da ya shafi ni'imomin da Allah Ta'ala ya wa Bani Isra'ila. Jiya mun ji inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, وإذ قلتم يا موسى، وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Sai Allah Ta'ala ya ce, وإذ قلتم, kuma ka ambaci lokacin da kuka faɗa, kuka ce ya Musa, kuka ce ya kai Musa, لن نؤمن لك, har abada wallahi ba za mu yi imani da kai ba, حتى نرى الله جهرة, sai mun ga Allah kiri da mazu, sai mun ga Allah ƙarara. Kun gane? Wato malamai suka ce wannan abin ya faru ne ɗayan biyu. Wato bayan abin da suka yi na bautar ɗan maraƙi, da abin da ya faru bayan dawowan Annabi Musa, ai daga baya sun nuna sun tuba, sun nadama akan abin da suka yi. Annabi Musa sai ya zaɓi mutum 70 cikin mafi hankalinsu, wanda mutum 70 ɗin nan cikinsu an ce wanda su ba su shiga cikin bautan ɗan maraƙi ba. Kaga khawas kenan, zaɓaɓɓu masu hankalin ciki, dattawa, malamai. Kun gane ko? Abin da yake so da su shine za su je don su yi miƙati su gana da Ubangiji. Ina fata mun gane. Annabi Musa ya tafi da su. Bayan sun tafi da su, bayan Annabi Musa ya tafi da su, Allah Ta'ala ya magana da Annabi Musa, ko Annabi Musa ya magana da Allah. Suna ji. Ina da magana. Suna jin maganar da Allah Ta'ala suke da Annabi Musa alaihi salam. Bayan hakan nan shine sai suka ce, "Lan nu'mina laka." Mu gaskiyan magana ji bai ishe mu ba. Kun gane ko? Suke amfani da lan.
Kamar duk wani abu da za a gaya musu, su fa ba za su gamsu ba, ba kuma za su yadda ba, ba kuma za su amince ba, hatta narallaha, sai mun ga Allah jaharatan kuma ƙarara. Wannan ta'annatanci ko wannan ta'adi da suka yi, Allah ta ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, tsawa take sai ta kama su, suka faɗi suka mutu, wa antum tanzuruna, alhalin kuna kallo. Ina fata mun gane. Allah ta ce:
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To, magana ta farko kenan, kun ji na ce muku magana biyu ne malamai suka yi. Ko dai wannan shine ake magana Annabi Musa ya zaɓi mutum 70, wanda hakan ya faru ɗin. Ko? Waktara Musa wato 70 rajulan limiqatina ko? Allah ta'ala ce Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 cikin mutanensa don ganawa da mu. Magana ta biyu shine maganan da malamai suka ce bayan shi Annabi Musa ya dawo ganawa da Ubangiji, aka an saukar da masa da Attaura. Kun gane ko? Sai suka zo suka ce wannan ƙarya ne, ba daga Allah ba ne, sai mun ga Allah ɗin. Amma maganar gaskiya ta farko ita ce raji zance cewa wannan ƙadiyar ana magana ne akan cewa wato lokacin da Allah ta'ala wa ya ƙaddara ya gayyaci Annabi Musa, bayan tafiyan Annabi Musa suka zo suka bauta ɗan maraƙi, Annabi Musa ya dawo ya nuna ɓacin ransa, suka nuna sun tuba, aka zaɓi mutum 70 cikinsu. Allah ta'ala ya mana gudu. Allah ta'ala ya ce summa ba'athnakum, sannan muka tada ku min ba'di mautikum, bayan mutuwa. Abin da yasa muka yi muku haka la'allakum tashkuruna, ko kwa gode wa ni'imar da muka yi muku, ku dawo ku bauta mana mu kaɗai, kar ku haɗa mu da kowa. Amma wannan bai sa sun yi haka. Allah ta'ala ya kare. Sai Allah ya ce:
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To kun san babu annabin da mutanensa suka ba shi wahala irin mutanen Annabi Musa. Wato ana cewa ko Annabi Nuhu bai kai shi shan wuya ba. Saboda me? Annabi Musa Annabi Nuhu mas'alarsa ta ajanib, ta mata 'yan waje ne. Shi ko Annabi Musa sun ce wai sun yi imani. Ko ba gani? Kusan kullum idan wahala da cutarwa daga waje ake maka, to bai cika da sauƙi bisa a ce cutarwar ta cikin gida ne. Ko ba haka ba ne? Shi yasa ai gida aka kira shi da suna maskan. Daga sakan, inda duk inda ka je ka dawo, ka dawo nan, za ka samu natsuwa. Duk inda ka je ka dawo nan, za ka samu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah ta'ala da ya zo maganan aure, sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan li ayyi shay litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ash-shahid a nan litaskunu ilayha. Wannan abin yana karyewa ya zan ba sakan tsakanin mata da miji, to aure ya samu matsala. Allah ya gyara mana. To shine nan Allah ta'ala yake ba mu labari, wato su Banu Isra'ila a nan bayan wancan abin ya faru, Allah ta'ala ya ƙaddara aka ce to yanzu tun daga abubuwan da suka haifar, sai Allah ta'ala ya musu tukwici da su faɗa cikin ɗimuwa. Suka faɗa cikin ɗimuwa. Ai kun san ɗimuwa ko? Kamar ka ce makuwa. Ka sai idan Allah ya jarabe ka da makuwa, sai ka zo gidanku ka ce ba nan ba ne. Ka zo gidanku ka ce ba nan ba ne. Wannan makuwar Allah ta'ala ya ƙaddara musu ne tsakanin Misra da Sham. Sai da suka shekara 40 suna cikin wannan ɗimuwa. Sai sun baro Misra suna gab da shiga Sham, sai a rikita musu hanyar su ce kai ba nan ba ne, mun bace hanya. Su sake komawa.
Su ci uban tafiya, su gaji, ai watanni, ai shekaru, a sake dawowa. Wasu a cikin wannan ɗimuwa aka haife su, a ciki suka girma, a ciki suka mutu. Wasu a cikin wannan ɗimuwa aka haife su suka tsufa. Wasu tsufan a ciki ya same su, a ciki suka mutu. Yanda za ka gane musibar ɓarna idan ta tashi, tasirin ɓarna idan ya tashi maka illa, wato wanda ma ba ruwan shi, hatta mutumin kirki, in musiba ta zo sai ta gama da shi. Kaga musibar sai da ta game hatta Annabi Musa, sai da ya faɗa cikin wani. Ai yana cikin su. To amma duk da haka, saboda annabin Allah na cikin su, Allah ta'ala ya musu wani tagomashi, ya musu wani gata a tafiya. Tafiya ne ake a daji, ba gida gaba, ba gida baya, babu abinci, babu abin sha, gashi sahara. Allah ta'ala ya musu wani baiwa. Me ya baiwar? Sai aka saukar musu da girgije wanda shi kuma zai rinka ba su inuwa, ba za su ji rana ba. Daga sama sai aka rinka ba su, wato aka rinka ba su man a matsayin abin sha, aka rinka ba su salwa a matsayin abinci. Shi ne nan Allah ta'ala yake gaya mana, ku tuna cikin ni'imar da muka yi muku, wa zallalna alaikumul gamam. Allah ta'ala ce muka yi muku inuwa, muka hore muku girgije ya zan yana ba ku inuwa a lokacin da kuke cikin tafiya. Wa anzalna alaikumul manna wa salwa. Allah ta'ala ce muka saukar muku da alman, wato sukan ce darba, wani abin sha ne mai daɗi wanda yake da kama da zuma. Ina fata mun gane. Shi mannu ba zuma ba ne, domin ai in ka dubi zuma, zuma musamman irin zuman da muke amfani da shi yana da ginsa, ko ba haka ba ne ba? Amma kalmar mannan da Allah ta'ala ya masu, wato wani nau'in sharab ne, wani nau'in abin sha ne da kaurin shi da daɗin shi yana da kama da zuma, sai dai shi baya ginsar mutum. Ina fata mun gane. Ya zan shi ne sharab, abin shansu. Sannan wasalwa, sannan kuma ga wani tsuntsu mafi daɗi a cikin tsuntsaye wanda Allah ta'ala ya ba su, ya zan shi ne abincinsu. Wannan kaɗai yana nuna mana falalan waɗannan nau'in abinci da abin sha guda biyu, almannu da asalwa. Malamai suka ce a cikin jeren giyan nama da ɗan adam ke ci, wato babu kamar naman tsuntsu wajen daɗi. Wajahin daɗin naman tsuntsu, na ɗaya dai bai da wani effect, ba wani ciwo da zai kama ka a ce kar ka ci naman tsuntsu, ko ba haka ba ne? Sai dai a ce kar ka ci naman jan nama ko. Sannan na biyu, cikan daɗi, in ka sa abu a bakinka ka lashe shi tas, ko ba haka ba ne? To shi babu wani gaba a tsuntsu wanda ba za ka yi haɗewa da shi, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ba su. Sannan ko banda wasu abubuwa da bincike ya gano na amfanin shi wannan salwa ɗin, wanda malamai a wannan zamanin sun ta bincike tsakanin wanda suke kallon cewa wannan salwa ɗin ko dai kwatankwacin shi ne aka saukar wa dai su Bani Isra'ila ko kuma ba shi ba ne, amma dai ala kulli halin sun yi tarayya wajen suna. Kuma dama ai ba zai taɓa yiwuwa abin da aka yi shekara dubbai da yanzu sannan a ce dukkan shi ne ɗin ba. Ina fata mun gane. Amma dai sun yi tarayya wajen suna. Allah ta'ala ce wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Muka ce kulu, gashi nan ku ci, min tayyibati, ku ci daga daɗaɗa tsarkaka, ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Idan an ce tayyib, duk abincin da aka kira shi tayyib baya zama tayyib sai ya haɗa abu guda biyu. Na ɗaya, ya zan min kasbin halal, ya zan halal ne, sannan na biyu ya zan yana da daɗi. Shi ake ce ma tayyib. Da ba da mun gane. Koman daɗin abinci in ba abincin halal ba ne, to ba sunan shi tayyib ba. Ina fata mun gane. Kuma koman halascin abu idan ba shi da daɗi ba sunan shi tayyib ba. Ina fata mun gane. Shi kuma abin da ke haramta abinci, abinci ya iya zama haram, ko dai ya zan haram min haisul kasbi, wato ta hanyar da aka same shi, Ko kuma ya zan haram ala haddi zatihi, a karan kai. Kila kun fahimce ni. Duk abincin da aka ce haramun ne, to ɗayan biyu ne ya haramta shi. Ko dai ya zan hanyar da aka samar da shi, kamar aka yi fashe shi, ko abincin da ka kwata wajen wani ai ba halal ba ne, haram ne. Haka ne? Ko kuma ya zan a'a, ala haddi zatihi, a karan kan shi ne yake haram. Kamar me? Kamar alade. Na so da ka ce min mage ne ko burgu don a fi gane misali. Na? Ko mage haras ne? To ba wannan muke ba. Ala kulli halin, me yasa alade ya zan haram? Saboda kasabin shi ne ko saboda zatin shi ne? Idan na ce kasbi, shine ta hanyar da aka samar da shi. Idan na ce a zati, wato a karan kai shi. Ina ba da magana. Shi alade a karan kan shi ne haram. Ko ba gane ba? Shi ko wancan agwagwar ko wancan kazar, saboda sato ta da ya aka yi, shi yasa ya haramta ta. Ina ba da magana. Saboda haka ala kulli halin abinci bai zama tayyib sai ya cika waɗannan abu guda biyu. Ya zan halal, sannan kuma ya zan yana da daɗi. Ina ba da magana. Shine muka ji cewa abin kuma da ke sa abinci ya zan haram, ko dai saboda hanyar da aka bi aka samar da shi, ko kuma a karan kanshi ne ba shi da, a karan kanshi ne ya zan haram. Ina fata mun gane. To a nan Allah ta'ala ya ce da su, "Kulu min tayyibati ma razaqnakum." Ku ci daga daɗaɗa tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Ashe kaga daga Allah ne. Wala ko Allah ta'ala ya ce wa ma zalamuna, amma duk abin da suka yi na tawaye ba su zalunce mu. Walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai sun kasance kawunan su suke zalunta, domin wabal, hukumar zaluncin su zai sama, ba zai shafe mu. Allah ya mana gudunmawa. Sai Allah ta'ala ya ce,
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Haka nan Allah bai gushe ba yana ta ƙara mana bayani akan har yanzu fa, in ba ku manta ba, asalin maganan ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Shine nan Allah ta'ala yake ta mana bayanin irin ni'imomin da ya masu. Har yanzu Allah ya ce, wa iz qulna dukhulul hadhihi alqarya. Haba, ku tuna lokacin da muka ce da ku ku shiga wannan alƙaryar. Na ba da mun gani. Ku shiga wannan alƙaryar, kuma idan kun shiga, fakulu minha, ku ci daga duk abin da kuka gani a cikin wannan ƙaryar, haisu shi'tum, duk abin da kuke so, ragadan, ku ci ku ƙoshi ku yi kankashaliyan. Amma abin da muke fata da ku, wadkhulul baba sujjadan. In za ku shiga garin, ku shiga ƙofar garin kuna masu kankan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qulu hitta, kuna faɗin Allah ta'ala ya gafarta mana. Idan kuka yi haka, naghfir lakum khatayakum. Allah ta'ala ce duk laifuffukan ku, duk zunuban ku sai mu gafarta muku. Wa sanazidul muhsinina, waɗanda suke kyautata aiki ba da sannu za mu ƙara musu akan abin da ya cancance su na lada. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Shi ma dangane da wani gari ne, wata alƙarya ne nan, malamai sun yi saɓani. Wasu malaman tafsiri suka suna magana Ariha, wasu na cewa kaza, amma rajihin zance Baitul Maqdis ne. Kamar yadda ayar wato cikin Suratul Ma'ida ke magana, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ko? Ku shiga wannan ƙasa wanda yake mai tsarki wanda Allah ta'ala ya rubuta muku. Saboda haka wannan alƙaryar ana nufin Baitul Maqdis ne. Kuma a Larabci wani lokaci yana da bambanci da kowane irin yare. Mu idan aka ce alƙarya, ana nufin ƙauye ko kuma ɗan ƙaramin gari. Haka ne? Saboda haka babban gari akan ce mishi Madina, kamar ka ce birni. Ina fata mun gane.
To amma a Larabci idan an ce alƙarya yana iya ɗaukan babban gari da ƙaramin gari. Kun gane? Allah ta'ala ya kira garin Makka Ummul Qura ko? Allah ta'ala yake cewa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Saboda haka hatta garin Makka Allah ta'ala ya kira ta alƙarya. To kuma kullum idan an zo fassara Qur'ani ko fassara hadisi, wato akan fassara shi da yaren da Qur'anin ya zo da shi ko kuma hadisi ya zo da shi, ko kuma da yaren ma'anan da aka sani a lokacin da Qur'anin ke sauka. Mun gane ku? Allah ta'ala ya ce wa in qulna dkhulu hadhihi al-qarya. Tambata ku tuna kuma ku lura da wata ladifa maganan nan al'ummar annaba yake gaya wa sahaba annaba yake gaya wa. Amma sai ana ba da zamirin ku muka ce maku. Kun gane? Su ne abin ya faru da su? Ba su ba ne. To amma me yasa ake mai da zamirin gare su? Iyayensu da kakanninsu ne abin ya faru da su. To amma kasancewa sun yarda sun gamsu kuma suna kallon iyayen da kakannin daidai suka yi, sun goyi bayan su, ina ba da mun gane, shi yasa sai ana mai da zamirin maganan gare su. Ina ba da mun gane. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan. Allah ta'ala gaya masu in za ku shiga garin ku faɗi, ku shiga garin kuna masu sujada, kuna masu ƙanƙan da kai, kuma kuna Allah gafarta mana akan abin da muka yi na bautan dan maraki. Allah gafarta mana akan abin da muka yi na ƙin shiga tun farko. Don kun san kafin a shiga garin ba ƙaramin dambarwa ma aka yi da su ba. Har sai da ta kai ma suna cewa Annabi Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ko ba haka ba ne ba? To Allah ta'ala ya ce wa qulu hitta. Bima'ana hitta bima'ana ihtat anna dhunubana. Ya Allah ka share mana ka shafe mana zanubanmu shine ma'anan hitta. Amma Allah ta'ala ya ce in kuka yi haka naghfir lakum khatayakum. Kurakuranku da zanubanku da laifuffukanku a sanadiyyan kun yi istighfari kun nemi gafaran mu Allah ta'ala ce za mu gafarta mu. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannan za mu ƙara wa masu ihsani falala mu ƙara musu lada. Kalmar ihsani shi ma yana ɗaukan nau'i biyu ne. Akwai wato al-ihsan fil ibada, sannan akwai al-ihsani fi mu'amalatil insan. Ina ba da mun gane. Ihsani a wajen bauta shine abin da hadisi na biyu yake faɗa a cikin Arba'un Nawawiyya, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani kenan wajen ibada shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi. Dan in kai ma baka, in dai kai baka ganin shi to shi yana ganin ka. Kaga ihsani wajen bauta kenan. Sannan akwai ihsani fil mu'amala, ko kyautata wa ɗan uwanka a wajen mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana wato wanda duk yake son wato yake nuna mana wanda duk yake son ya zauna da duniyar nan lafiya to ya rinka ƙoƙari, ma'anan hadisin nake son hararo, wato waliyati ila nas, mutum ya rinka zuwa mutane, ya rinka mu'amalantar su, ya rinka kyautata musu da irin abin da yake so su mu'amalance shi ko su kyautata mishi. Ko kama qala sallallahu alaihi wasallam. Na fata mun gane. Ko kama yanda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa nuri falyuhsin ila jarihi, ya kyautata wa makwabcin shi. Me ya kyautata wa makwabci shine kauda masa duk abin da zai cutar da shi. Duk yana cikin anwa'ul ihsan. To a nan dai kowanne ne ma kai Allah ta'ala zai baka lada. Kuma wa sanazidu, za mu ƙara maka saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Sai Allah ta'ala ce
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ta'ala ce fa baddala alladhina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci cikinsu sai suka musanya ƙaulan zance ghayra alladhi qila lahum, ba zancen da aka ce su faɗa ba. An ce su ce hitta ko sai suka canza suna hinta, wato kamar ka ce Allah ba mu alkama mu ci alkaki.
A maimakon hitta, wanda ke ɗaukan ma'anar yafewa da kankare zunubi, suka ce hinta. Yadda za ka gane haɗarin bida'a, ku kalla tsakanin hitta da hinta, abu guda biyu ne fa kawai bambanta su. Na ɗaya nunun na hinta ko, san na biyu shadda ta da'if na ta'un, hitta ko, sai suka ce hinta. Don ka gane bida'a ko mun kankantin shi ba kyau. Allah ta'ala shi ya tada mai kare mu daga bid'a. Allah ta'ala ce fa anzala alladhina zalamu, sai muka saukar ga waɗanda suka yi zalunci, muka saukar musu da rijzan minas sama, wani irin tsawa daga sama. Menene dalilin saukar musu da wannan tsawa? Bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci, na yin wa Allah tawaye, na ƙin bin abin da Allah ta'ala ya ce a aikata. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To har yanzu Allah bai gushe ba yana ƙara bayanin ni'imomin. Wa idh istasqa Musa liqaumi, ka tana kuma ka ambaci lokacin da Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa. Ana jin kishi, gashi ana cikin dimuwa, ga cikin ga rana, gashi ana buƙatar ruwa ba a samu ba. Kun gane ko? Annabi Musa sai ya nemi suqiya, ya nemi shayarwa ga mutanensa. Allah ta'ala ya ce fa qulna, sai muka ce Musa, idrib bi asaka alhajar. Ina fata mun gane. Wato bige dutse, wannan dutsen da ke gabanka bige shi, bi asaka, da sandanka. Fanfajarat min husnata asharata aina. Ɗaukan sanda yana buga dutse da wuya, sai wannan san dutse sai ta kekkece, ta fitar da oyon, hanyoyin madanun, wato idanun ruwa guda 12, adadin gidajensu gaba ɗaya. Saboda mutane ne wanda an san su da gaba, mutane ne wanda an san su da ƴan ubanci, ba zaman lafiya ake ba. Ko a ƴan ubancin ba wanda ake uba ɗayan ma ba shiri ake ba. Ina fata mun gane. Saboda haka dan zaman lafiya da Allah ta'ala ya tashi ba su ruwa, ya tashi fitar musu da hanyoyin ruwa ko idanun ruwa, sai aka buɗe musu isna ashara aina. Qad alima kullu unasin mashrabahum. Allah ta'ala ce kowane gida sun san ina ne mashayansu, ina ne gidansu, ko ina ne za su sha ruwa. Allah ta'ala ce kulu washrabu min rizqillah. Har yanzu dai gashi nan, ku ci ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kar ku rinka tafiya a bayan ƙasa kuna masu barna. Wai duka dai wannan kamar Allah ta'ala yana lallashin su, yana jawo hankalinsu ko sa gyara su bi Allah ranar lahira su je aljanna. Amma abinka da wanda Allah ta'ala bai kaddara masa shiriya ba. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Har yanzu Allah bai gushe ba yana ba mu labarin abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan tafiya nasu. Allah ya ce wa iz qultum ya Musa.
Har yanzu dai ka ambaci lokacin da kuka ce ya Musa, gaskiyar magana, lan nasbira ala ta'amin wahid. Ko fa man gaji wallahi abinci kala ɗaya wallahi ya ishe mu. Wato kun san mutanen nan 'yan Libya ne ko? Kun san ɗan Libya? Wata rana na je sulhun aure. Ta faɗa ke meye matsalanki da shi? Ce shi ya fara. Ya ce a malam ta fara. Ya ce ai shi ne babba ya fara. Na ce kuma gaskiya ne, to fara. Sai ce wato malam ka ganta nan? Na ce ya faɗa sau uku, ka ganta nan? Na ce ka ganta? Na ce wallahi 'yan Libya ce. Ya ce ɓangaren 'yan Libya, ya ce ba ta san daɗi ba. Shi ne ɗan Libya. Ka san a Libya ne ana haifan yaro za a buɗe mishi account zai fara jan alert. Ni ina iya tuna wata rana mun gama tafsiri wajen nan shekara kamar 10 da suka wuce. Aka kira ni local government, sai na je, sai na iske shanu guda 100 an zo da su garin nan cewa a raba ma marayu. Rauda muka je can bayan locust, sai da muka kai tsakan dare ana raban nama har ka ga nama daga Libya. Kuma da ya kuma kowa ma dai ya san rauda ai. Faɗin rauda da karewanta ba mutuwar garda ba kashe Gardafi ba ne. Kuma faɗin Gardafi da makaman da aka yi amfani da shi aka yi ta ba mutanen Libya su yaƙe shi, su yaƙi mutanensu, ba shi ne abin ya dawo mana nan ba. Ba talaka a Libya da aka waye gari bai da gidan kai. Ko kana aiki ko ba ka da aiki kana da albashi. Kun gane ku? Amma duk da haka sai da aka zuga su suka ce ba ma so mun gaji. Shi kaga wajahin mushabahan kenan, yace malam yan Libya ce ba ta san daɗi ba. To kuma haka dama lamarin yake, idan daɗi yau mutum yawa shagwaba sai ya biyo baya. Muna magana da wani alkali a kotu, ya ce mafi yawa za ka ga shi ce shi bai taɓa ganin matan ɓarawo ta ce sai an raba aurensa. Bai taɓa ganin wani mashayi matan shi ta zo ta ce sai an raba auren shi. Yace amma ka ga matan usas, matan alhaji, ya ce za ka ga duk wanda suka zo suna kokowa sai an raba auren. Ya ce mazajen su mutanen kirki sun tsare musu komi, amma saboda butulci. Allah kana daga butulci. Kuma in za ku tuna ai wancan matar, kun tuna ta? Wancan matar mana, wancan matar ta Shuraihul Qadi da Sha'abi, kun tuna su? Ba gamuwa ya kare ya ce kai alaika bin sa'i bani Tamim ko? Ya ce in za ka yi aure Aminu, ka nemi cikin zirar Bani Tamim. Ya ce fa inni ra'aytu lahunna uqula. Ce wannan familin suna da hankali. Ya ce ya kai ka gane haka? Sai ba shi labarin yadda suka haɗu da matan shi da yadda ya aure ta. Ya ce yau shekarar mu 20 ba ta taɓa bata min rai ba. Auren yanzu ba awa 20. Ba awa 20. Da azumin nan sai ka gana cakusawa, da azumin Allah nan. Ko ba haka bane ba? Yanzu kar kai mamakin wata ta fito ba ta bi shi sallama ba. Eh mana. Ina na an fa na fa sani. Aw yana bacci ne? To a bashi haka yana bacci, Allah tashe shi.
A shahid a nan kisan da nake so na baku, ai yana tafiya ne cikin rana, shi Sha'abi ko? Rana ya kuɗe shi, ya bugu da kyau, ya zo sai wata dattijiya a ƙofar gida, kusa da ita akwai wata 'yar budurwa hakan nan, sai ya musu sallama. Dattijiya ta ansa ce, don Allah ku taimake ni da abin sha, kishi nake ji. Sai ta kalli yarinyar da ke kusa da ita, ta ce je ki samo mishi abin sha. Ta ce mama me za a kawo mishi? Ce a sha, ki ga matafiye a cikin garjin rana, samo mishi mai zaƙi mai sanyi. Aka je aka kawo mishi mai zaƙi mai shi, da ya sha numfasa ya ji komi daidai, alhamdulillah, ya kama hanya. Sai dawo, sai mama, ita yarinyar nan akwai wani magana ne akan ta ce babu wani magana sai dai yanzu za ka yi. Ƙarshe dai aka daidaita, har dai aka je wajen maza aka daidaita, ya auri matar shi. Shine shahid da tunda uwar nan ta wanke yan nan ta kai mishi ɗakin miji, ya ce ba ta taka kafa ta je gidan nan ba sai bayan shekara ɗaya. Ya ce muna zaune a ɗaki sai muka ji sallama, sai na ansa sallama, na tambaya man bilbab, wane ne a ƙofa? Ta ce fulana hitanak. Ta ce wance ce sarakuwarka ce. In shigo? Ce ab lale maraba. Tana shigowa ba ta zauna a ɗakin ba sai ta ce kaifa wajadta imra'atak? Ta ce abin da ya kawo ni in tambaye ka ya amarya, ya ka samu amaryanka? Sai ce ni'imar zauja, ka ai matan nan masha Allah, ma dalla da amarya, wallahi laqad ahsantum. Ya yabe ta, ya yabe ta, ta ce to taka taka duk wani abin da ka faɗa. To mace na samun canji, za ka iya samun canji da matanka a cikin yanayi guda biyu. Shine shahid ɗin. Ce in ta haihu sai haƙuri, soyayyan zai ragu, haka ne? Sannan idan ta ji daɗi da yawa, shine shahid ɗin. Sai duk lokacin da ka ɗauke mata komi, to shagwaba zai biyo baya. Da Allah haka ne? Na? Haka kuke? To kun sa abin da ce mai ce, to lokacin da shagwaba ya biyo baya kai control yake, ta ce to ga gudunmuwa na ga, sai ta ɗauko gudunmuwa ta ce ga bulala. Ba ku karanta kisan Sha'abi ba ne da abin nan? Allah ya mana gudunmuwa. To su Banu Isra'ila mu dawo. ‘Yan Libya ne ba su san daɗi ba. To yan ba mutum bai san daɗi ba, kana ci a huce, a kwance, tuwon sama, ruwan sama. Kai ko ordinary ruwa nan ka duba, ka jarraba da fiye wata. Da ruwa, ka san dai ana magana dai kusa an yi ittifaki a ruwan da muke sha babu kaman faro. To ko shi bai kai daɗin ruwan sama ba, fiya wannan. Wato da Allah zai taimake ka ana ruwan, ka tsaya a tsaye ka tara, wanda ya zo direct bai sauka a kwano ba. Ina ba da mun gani, dattin ƙasa bai ɗalla a ƙasa, ya wani ƙura wanda ya ɗalle ya faɗa mishi ba. Habawa, za ka sha ruwa mai daɗi. A yanka ji ruwan sama na ƙarni ko yana kaza, ba daga ruwan ba ne, ko ba haka ba ne ba? To ko shi ake baka, an baka lagwada. Ballantana wannan aka ce mannu, sannan kuma ga salwa. Amma mutum ya zaɓi noma saboda tsiya. Ai kaga an lalace. Suka ce inna lan nasbira ala ta'amin wahid. Gaskiyan magana ba za mu iya haƙuri da abinci ɗaya ba. Kullun nama? Kaji baiwa Allah an daɗe ba sadu ba ta haɗe yan. Wata tun cika cikin ga maka rabanta da nama. Ko dole ko?
Kullun nama kullun. Mu dai bari ka ji, faɗi lana rabbaka. Eh, roƙan mana ubangijinka. Kuma lura da uslubin magana, faɗi lana rabbaka, ubangijinka, kamar dai su sun cire kansu a ciki. Yukhrij lana mimma tunbitul ardu, abin da muke so ya fitar mana daga abin da ƙasa ke tsiraswa, min bakaliha, na daga dankali, rogo, gwaza, doya, murci. Domin kalmar bakal akan ce bukul, shine duk ɗan da ke ɓuɓɓuga ƙasa ya fito. Kaga dankali yana buga ƙasa ne, rogo ma haka, gwaza ma haka, doya ma haka. Malam, kaji duk kayan ɓacin ciki. Wa ga starch. Min baƙaliha, sannan wa ƙisa'iha, da ƙisa, wato duma, wato ainihin kalmar ƙisa an ce sigari batsih, wato ƴan ƙananan kankanan nan, ƴan ƙananan ƴan fiji-fiji wanda ma ba su balaga ba, ballantana su fara zaki. Kun gane ko? Wa ƙisa'iha kenan. Sannan wa fumiha, sannan fum, wato yana da kamar ka ce tafannuwa tafannuwa haka. Wa adasiha, da adas, wa basalaha, da albasa. Wai waɗannan suke so su ci. Wanda ke cin nama fa malami. Ƙala, annabi Musa sai ya ce, atastabdiluna allazi huwa adna? Yanzu dan Allah kwa nemi musanyi da wanda yake shine mafi ƙasƙanci, billazi huwa khair, da abin da yake shine mafi alheri. Ku bar shinkafa ku koma fate na tsaki. Ya fi daɗi ku? Eh, kaga da yake ainihin bazazzagiya ce ta ƙarfi. Allah ta'ala ce, annabi Musa ya ce, to tunda haka ne, ihbitu misra. Allah ya ce ku je da ku sauka, ku shiga Masar, ku je Misra. Fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka tambaya za ku samu. Allah ta'ala zai ba ku. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya ce wa duribat alaihim dhilla, aka buga masu kaskanci, wal maskanati, da baƙin talauci. Wa ba'u bi ghadabi min Allah, sannan suka dawo bi ghadab, da wani irin fushi, min Allah, daga Allah. Allah ta'ala ya kare mu. Dhalik, an masa haka ne ba dan komai ba, bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna kafircewa ayoyin Ubangiji. Wa yaqtuluna nabiyina, bai tsaya a nan ba, har sai da suka kai ma suna kashe annabawa. Wato an rawaito Banu Isra'ila sun kashe annaba sama da 70 a rana guda. Allah ta'ala ya kare mu. Da gairi haq, ba su ci musu ba, ba su sha musu ba, haka nan kawai suka kashe su. Allah ce zalik, wannan hukunci an musu ne bima asau, saboda saba wanda suke yi, wa kanu ya'taduna, sun kasance suna ƙetare dokan Ubangiji. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Sai Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ta'ala sai ya ce innal ladhina amanu, amma dukka bari, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu, wallazina hadu, da waɗanda suka ce mun tuba, tuban ya zan na gaske, wan nasara, da nasara wanda suke addinin nasara da gaske, wasabi'ina, da kuma sabi'awa. Yahuda mun san su, nasara mun san su, to su wane ne sabi'una? Wanda shi malaman tafsiri sun yi saɓani akan sabi'una. Wasu malamai suka ce sabi'una firqatun min al-yahud, wasu jama'a ne cikin Yahudawa, Wasu suka ce sabiquna ay sabi'una firqatin minan nasara, suka ce wasu jama'a ne cikin nasara. Wasu suka ce sabi'una wato firqatin minal majusi, wasu jama'a ne cikin majusa. Wasu suka ce a'a, wata al'umma ce mustaqilla. Wannan magana shi kusa da daidai, ina fata mun gani. Saboda haka sabi'una wasu al'umma ce ta daban wanda Allah ta'ala ya yi su. Allah ta'ala ce dukkaninsu man amana billahi wal yawmil akhir, wanda da ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan sa wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, lokacin mutuwansu ba su da tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin cikin abin da suka bari ba. Allah ta'ala kar ka sanya mana tsoro, kar ka sanya mana bakin ciki lokacin da za mu bar gidan duniya. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan tana neman ƙananta addu'a ne, ya karye, kuma ɗaure bai yi ba, yanzu an kuma yi mishi aiki.
To wannan tana roƙon addu'a, ƙaninta ya samu hadari ya karye, an yi ɗaurin bai yi ba, an sake yi, Allah ya sa a dace. To Allah shi ƙara lafiya ya hora abin da za a yi. Bisa munasabar akwai wannan Malama Rabi'a Sa'adu, jiya aka ce za a aiki, ban san ba ko an yi. Yau ne za a aikin? To kun san sa samu jarabawa na ciwon kafa. To Allah ta'ala ya maishe shi kafara, kuma Allah ta'ala ya sa a yi aikin a sa'a, Allah sa idan an yi a dace, kuma Allah ka hora abin da za a yi. Lalura ya kama ka a ƙasar nan a ce sai an yi operation, musamman kuma na ƙashi. To sai Allah. Allah ta'ala ka buɗa, Allah ka raba kowa da cutar shi. Na'am.
Wannan tana magana ne kan wanda ya ɗauki azumi sai zuwa kamar ƙarfe 1:30 ko ƙarfe zuwa 1:30 kawai sai bai ga makwalin kama
Wanda ya ɗauki azumi sai ya magwal, da ya magwal har sai da wani abu ya zo makoshin shi ko ya koma. Ai ba da gangar ya magwal din ba ko? Ko shi ya kirkiro? Ba azumin shi na.
Wannan tana tambaya.
Idan ka ɗauki magwal kace zai kare azumi, to baka ba al'umman annabi sauƙi ba. Kuma za a waye gari mutane ba sa azumin, zai za akwai mashakka. Da kan isho dan magwal ɗin nan wani sai dai ya daina safar kwata-kwata, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma ya zan akwai intabal sosai can, ko ba haka ne ba? Saboda haka tunda dai wani abu ne wanda yake ba kai ka jawo shi ba, shi ne ya zo da kanshi, ko ba da gangan kai ba, sai zan ƙarƙashin wancan hadisi da annabi ya ce Allah ta'ala ya min rangwame ga al'ummata akan kuskure, haka ne, da mantuwa da kuma abin da aka tilasta su a kai. Na'am.
Wannan tana tambaya ko idan an ce hayya alal falah, to cewa la hawla wala quwwata illa billah daidai ne?
Eh, abin da ya dace a ce kenan. Annabi ya ce idan malama tana tambaya, annabi yana nuna mana wato idan mai kiran sallah na kiran sallah, ku faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Sai dai wajen hay'ala. Me ma hay'ala? Me sunan shi da larabci wannan ka'idar? Ai mun magana akan hay'ala, hailala, hamdala. Haka ne? Nahtu ake ce mishi. Nunin ha'un ta'un. Ko? Naht. Wato akan hazzafe kusan harafin ƙarke don a wato a taƙaita bayani. A dunkule, banda hayya ala sala ko hayya ala fala, mutum zai ce ne la haula wala quwwata illa billah. Kuma nan bari in faɗakar. Da yawa wannan sunnan mata suna sakaci da shi, suna ɗauka ba su ciki, dan ba za su je masallaci ba. Ba daidai ba ne. Duk lokacin da kika ji ladanan bayan gidanku, ladanan anguwanku yana kiran sallah, ki kwaikwayi abin da yake faɗa, za ki samu lada. Ina fata mun gane.
Allah ya mana gudunmawa.
Malam, mutum ya je masallatai daban-daban ko in yayi sau ɗaya ya wadatar?
Eh, in kai sau ɗaya ya wadatar. In kuma Allah ya baka yalwar lokaci ka sake yi a wani wuri, babu laifi. Amma dai kamar yadda na ga wasu na yi, wai misali kun san zai a fara kiran sallah a nan, kafin a gama masallatai biyu kuma sai su fara. Ko ba gani? Sai ga mutum yana ƙoƙarin ansa nan, yana ƙoƙarin ansa can, yana amma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ka ɗauki ɗaya ka gama. Mun gane? Allah ya taimake mu. Na'am.
Wannan kuma ta aiko da ₦50 ga shi malam, ta ce tana addu'a wurin mahaifiyarta ne ko mahaifinta ne ya rasu. Mahaifiyarta ne ta rasu a ta sai kuma mahaifinta shi ma yana wani hali.
To wannan tana cewa ga ₦50 ɗinta nan, wani tana roƙon addu'a mahaifiyarta ta rasu. Mahaifinta ma yana cikin wani yanayi. Tana roƙon wancan mahaifiya Allah ta'ala ya gafarta mata, wannan shi kuma Allah ya ba da lafiya, ba da mafita a rayuwa. To Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya yi mana dukkan damuwa. Na'am. Kuna da labarin irin abubuwan da suka faru a Zamfara jiya? Garin su Malam Aminu Mafi. Kun san ba Zamfare ne ko? Tashin hankali da safe, ba wai da daddare ba ma. Da safe, don ana magana tsakanin ƙarfe 7 ne na safe zuwa kafin azahar. Sun shiga gari, sun tada gari. A yammacin jiya an jana'izar mutum 50 wanda aka iya zuwa aka ɗauko gawawwakinsu kenan. Banda wanda inda aka kasa shiga, jami'an tsaron na shakkun shiga don ba a san irin tanaji da shirin da suka yi ba. Banda gidan da suka je, mutane na ɗaki, su mutum 13 suka kulle su, suka banka ma ɗakin wuta, dukkanin sai da suka mata ne. Ka rasa me ake nema a rayuwa. Ba zai zauna ba, bala'i ba. Allah ta'ala ba su mafita da mu gaba. Ya yi mana wannan musiba, wannan tashin hankali, Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Mu ma wanda muke fama da shi a wannan nahiya da sauran nahiyoyin da al'ummar musulmi suke, Allah ka kawo mana ɗauki. Mu yi amfani da wannan dama da kwanakan da suka rage mana. Kun ga wasa-wasa, yau azumi 11, kamar yanzu aka fara. To don Allah mu rinka samun lokaci muna warewa. Mai azumi a tsawon yininsa yana da du'a'i wanda yake mustajaba, sannan yana da addu'an da ake karɓa na musamman kuma lokacin buɗe baki. Don Allah, waɗannan fitintunu mu rinka roƙon Allah ta'ala ya yi mana. Shekaran jiyan can suka je wani makaranta suka kwashe ɗalibai. Akwai ɗan Zariyan nan, ban dan sai kowane ne ba, amma wani ya rubuto mana takarda shekaran jiya cewa an ɗauke ɗan shi. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'i, waɗanda suke hannun waɗancan miyagun mutane Allah ku fito mana da su salimina, aminina, ghanimina, mutma'innina. Mu kuma Allah ta'ala ya tsare mu ya kare wanda Allah ya kaddara musu mutuwa a wannan hanya, Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya sa su ce gumma hakan ma. Mu kuma Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kawo mana wato karken wannan fitina wanda yake duk da hannunsu a cikin wannan kutun gwila, Allah kai mana maganin su. Idan mu ba mu san su ba, Allah ya san su. Idan ba mu iya da su ba, Allah ya iya da su. Samudawa, Adawa, Fir'auna bai gagara Allah ba, su gagara Allah ba. Wada kwadan nan ma ba za su gagare shi. Wada ka dan girman Allah, ko jiya na yi wannan tambihin a lokaci. Wato wani musiba da muke ciki a yanzu, ku lura da shugabannin masu mulki nake ne, da malamai masu wa'azi nake ne, da sarakuna, da sauran mu karabiti talakawan gari, za ka ga kamar abin bai dame mu ba. Mai wajen rashin damu? Lokacin da shugaban ƙasa bai da lafiya, A ƙasar nan. Duk inda ka buɗe kafan watsa labarai, Allah ya ba baba lafiya. Ko ba ka wani ba? Har a ƙirƙiri addu'o'i na musamman na bidiyoyi ma da sauransu. Duk inda ka je Allah ya kaza, to Allah ya ba baba lafiya, ƙasa ba lafiya. Kuma an yi shiru. Daidai da amma tuna a ranka cewa ai addu'an fa ba a faɗakarwa. Ko kuna ji? Amma da sai ka ji an shirya jangul a gidan rediyo, sai a kawo wani abu. 'Yan kamfanonin nan sai ka ji, amma mu yanzu to ga ma shi lalacewa ƙasar ma da aka fi zuwa addu'a ma ana kullewa. Saboda haka kowa ni da ku abin da za mu iya kenan fa addu'an nan. Ko akwai abin da aka yi wanda wajen nan? To kar ka kasa yin abin da za ka iya. Musamman a wannan bakuna da suke azumi saboda Allah. Wallahi in mun tashi sahur mai addu'a, in za mu buɗe baki mu yi, idan mun tashi tahajjudi mu yi, in mun gama karatun Qur'ani mu yi, in mun yi salatin annabi mu yi, in mun, kun gane ko? Muna hadawa da istighfari da ƙoƙarin gyara abin da muke tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da ba, kun gane? To insha Allah abubuwan nan za su zama khabaru kana. Insha Allah za su zama khabaru kana. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك.